Ba a je ko ina ba, Allah ya tona wa gwamnatin Najeriya asiri, ko kuma ce gwamnatin Tinubu, a lokacin da suka cika midiya da ƙarya da cewa sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Amerika sun kai wani mummunan farmaki a tafkin Chadi. Ku ji maƙaryata. A tafkin Chadi har sun samu sanadiyar kashe wani jagoran 'yan ta'addan Boko Haram. To wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne kawai dai sun ga ƙasar Chad ta ɗauko aiki gadan-gadan, shine kar a ce wai su ba abin da suke, shi yasa suka fito da wannan game ɗin. To tsohon ministan harkokin tsaro ya fito ya tona Tinubu asiri, inda ya ce wannan ɗan ta'addan da ake cewa sojojin Najeriya sun kashe su tare da haɗin gwiwar sojojin Najeriya, haɗin gwiwar sojojin Amerika, wanda Tinubu ya zo ya tabbatar da mutuwarsa daga baya, kuma Trump, shugaban ƙasar Amerika, wato shugaban ƙasar azzaluman duniya kenan, ya zo ya tabbatar da mutuwarsa, ya ce shekara 2 da suka wuce, tun 2024 aka kashe shi. Tun 2024, inda ya ce babu wani hari ko kuma wani harin sojoji da suka kai suka samu nasarar kashe wani ɗan ta'adda a yanzu. In dai wanda aka kira sunansa shine aka ce an kashe shi, to tun 2024, ayya, 2024 aka kashe wannan soja, inda ya fito ya tabbatar da cewa ƙarya ne, babu wani bayani ko kuma wani maradai ko kuma wani da za a zo a ce wai an kai hare-hare, ƙarya ne, ba ai wannan ba. Wannan fa ba fa Ali Suwaga ne ya faɗa ba, barantana ku ce dama akwai wani ƙiyayya ko akwai, a'a, mu gaskiya ce sai mun faɗa. In dai aka yi ta sai mun faɗa. Babu yadda za a yi 'yan ta'adda, wato 'yan ta'adda su yaƙi 'yan ta'adda. Babu yadda za a yi munafukar gwamnati wadda ke kashe talakawanta ta yaƙi kuma waɗanda aka zo aka ajiye su da wasu muradai. Su waye suka ajiye 'yan Boko Haram nan ne? Su waye suka ajiye 'yan bindigan nan ne? Sojojin American da suka zo, su wa suke gadi? 'Yan ta'addan nan suke gadi, ba wai talakan Najeriya suke gadi ba. 'Yan ta'addan nan su, 'yan Boko Haram nan su ake ba makamai, su ake ɓoye su, su ake duka wa'annan ƙasar American da sojojin Najeriya duk su suke wa aiki. Babu yanda za a yi dan ta'adda ya yaƙi dan ta'adda. Babu yanda za a yi sojan Najeriya ya kai hare-hare, babu. Tun yaushe sojojin American din suka fito suka shigo? Sama da wajen watan su 6 ko 7 da shigowa, a ce sai yanzu ne sai kai hari. Harin ma ba ma ta ƙasa yadda muke ganin sojojin Chadi suna kutsawa ta ƙasa, suna tafiya a cikin ruwa, suna tafiya a cikin jirgin ruwa, suna shiga kamar tururuwa, kamar hauka. Ba fa irin wannan muka gani fa, wanda ga bidiyoyi ne suna yawo, ba fa Ali Suwaga ne ya faɗa ba. Ba bidiyo ne suna yawo, a harin ma wata sama ta sama ma, wata kila ma wani ƙauye suka je suka jefa bom suka ce sun kashe 'yan ta'adda. Allah ya isa mu sojojin Najeriya. Allah ya isa mu gwamnatin Najeriya. Allah ya isa mu gwamnati 'yan daudin sojojin Najeriya. Dan na rantse da girman Allah, kana matsayinka na talaka, kana matsayinka na talaka, kar ka yi tunanin cewa wannan gwamnatin Najeriya ko kuma wannan 'yan daudin sojojin za su kare maka lafiyarka. Na rantse da girman Allah, yanda in ka ga ɗan bindiga a gari ko kuma ka ji labarinsa kake fita da gudu ka nemi mafaka, to idan ka ga sojojin Najeriya ma kai wannan. Dan wallahi kana ganin masu kare ka ne, to masu kashe ka ne, walau su, walau jirgin su, walau wani abubuwan da za ko kuma walau ku gansu a yankin su. Har yanzu 'yan ta'adda suna nan a mazaunin su, har yanzu 'yan Boko Haram suna nan a mazaunin su. In dai wata ƙasa ce ta yaƙa wannan, mun yadda, amma dai ba dai wannan munafukar gwamnatin wanda ta ɗauko kwangilan kashe arewa, ta ɗauko kwangilan kashe 'yan arewa ba. To yanzu dai wannan ministan, tsohon minista ne ya fito ya faɗa, ya tabbatar da cewa ƙarya ne wannan jami'in da aka cika duniya da cewa, wanda har Trump ya fito yi bayani, Tinubu ya fito yi bayani, ƙarya ne, tun 2024 aka kashe shi. In ma mutuwan ne, ku je ku ɗauko ta hanya. Saboda haka mu gwamnatin Najeriya ba wai an halicce ta ne ba ne don ta kare ran talaka ko kuma ta kare maka lafiyarka ko kuma ta sa maka jin daɗi ko ta baka karatu ko ta baka aikin yi. A'a, ita burinta a yanzu ba wai ta baka karatu ba ko ta baka aikin yi ko kuma ta gyara maka ƙasa ka. A'a, ita an aiko ta ne don ta kashe ka. Wannan shi ne zahirin gaskiya. Sojojin Najeriya an turo su ne don su kashe ka, su kawo ƙarshen ka. Jiragen yaƙin sojojin Najeriya an turo su ne don su kashe talakawa, ba dan ɗan ta'adda ba. Su kansu gwamnatin suna yi wa muradan Turawa ne aiki, su kuma Turawa ba wanda ba sa so su gani irin ɗan arewa, arewa irin ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ma arewa, arewa ma kuma yankin mu, yankin arewa gabaki ɗaya. Saboda haka ka shirya, arzikin su ne, tattalin arzikin su ne, kuma na farko rage mu suke so su yi domin su samu abin da suke so, kuma Allah ba zai basu ba bi iznillah, ba su suke da rayuwa. Wato kai na buƙacin yi bidiyo a kanka ne ba don komai ba, saboda kai na ga ba soja ba ne, shi yasa zan maida maka martani. Saboda na ce sojojin Najeriya 'yan daudu, ka zo ka ce min wai jahilci ne ko kuma rashin wayewa, bai kamata in kira sojojin Najeriya 'yan daudu ba. To sai na fahimci cewa kai illar sojojin Najeriya ba ta shafe ka ba, dan da ta shafe ka, idan akwai abin da ya fi kira a daudanci ma za ka kira. Bai shafe ka ba, shi yasa. Amma zan maka tuni, tunda Allah ya sa kana cikin Najeriya har yanzu, Allah bai baka dama ka bar Najeriya ba, to na tabbatar da cewa a kwana a tashi, in dai wannan gwamnatin ne da kuma wa'annan 'yan daudin sojojin, komai ma zai zo kanka. Ai da ni kaɗai nake faɗa.
Yanzu mutum dubu nawa ne suke faɗa? Kuma dole a faɗa, aikin su ne ake gaya musu. In sun ga dama su gyara, in ba su ga dama ba su yi ta bari sunan su yana ta zubewa akan idan 'yan ƙasa. Na tabbatar da cewa ba a taɓa ba a tayar da garinku ba, ko ba a kashe iyayenka ba, ko kuma ba a je an yi garkuwa da wani ɗan uwanka an zo ana cewa ka taimaka da 100,000 ko 200,000 ko 300,000 ba, ko kuma a cikin wa'yanda sojojin Najeriya suke zuwa suke sauke musu bama-bamai a kasuwa, ina ganin cewa babu danginka ko kuma babu 'yan uwanka a ciki. Mu yin sojojin Najeriya ma mun rasa wa za su kare, mun rasa wa za su kare. A 'yan ta'addan suke karewa, ko 'yan ta'addan suke kashewa, ko kuma talakawa suke kashewa, ko kuma kansu da kansu suke kashewa? Shi idan ka tsaya ka dubi tsarin mulkin arewacin Najeriya ko, na rantse da Allah, ta ko ta ina abin sai ya baka mamaki. Na tabbatar da cewa da a ce ka rasa garinku sama da shekara 15, kuma a ce a garin naku yana cikin Najeriya, wasu ne suke iko da garinku, suke iko da yankinku, kuma a lokacin da akwai wayanda ake kira wai sojoji kare ƙasa da bautar ƙasa da yaƙi akan ƙasa, a ce akwai su a ƙasar ka, wallahi da azin akwai abin da ya fi daudanci zaka ce wasu zaka kira sojojin Najeriya. Na tabbatar da za a ce an kashe uwarka ko an kashe ubanka, ko kuma an ɗora wani ɗan uwanka kuɗi, ko kuma abin da ake yi tafiya ake ta yi ba magana sauƙi, wallahi ba za ka ce jahilci ba ne. Da ka san kishin ƙasarka, ka san tsarin mulkin ƙasarka, ka san tsarin mulkin wasu ƙasashen, wallahi ba za ka taɓa kiran sojojin Najeriya wai sojoji ba, sai dai ka kira su 'yan daudu. Yanzu ka duba ƙasar Chad ce da ta tashi abin da gaske yi take yi, sojoji sun ba suke a cikin ruwa, yaƙi suke gadan-gadan, saboda dai kar su ji kunya, saboda dai kar su ji kunya fa. Ga Chad ta ɗauko musu yaƙi gadan-gadan, kuma inda take yaƙin nan fa Najeriya ne, ba Chad ba, ba ƙasar Chad ba, yankin Najeriya ne fa. Saboda gudun jin kunya ne fa sai aka zo aka ce wai sojojin Najeriya tare da haɗin kan sojojin America. Wai sojojin America ɗin nan yanzu watan su nawa? Akalla ba a ba sun fi wata 6 da zuwa. Sai yanzu ne suka kai wani harin da za a ce wai sun samu nasarar wani wai kashe shugaban wani dan Boko Haram. Wallahi ƙarya ne, ba wanda aka kashe. Wato ƙasar Chad dai ta zo ga dangadan. Muna fitowa muna cewa jama'a su yi sojoji jajirtattu waɗanda suka kare ƙasarsu kuma suke kutsa wasu ƙasashe na 'yan daudin sojoji suna kama zaman lafiya. Shine aka fito aka ce sojojin Najeriya tare da sojojin America sun kai haɗin gwiwa sun je sun kashe wani shugaban ɗan tawayen sojoji. A kun tada ƙauyuka dai za ku ce kun je kun tada ƙauyuka, kun sauke garuruwa bama bamai. American ce za ta je ta haɗa kai da sojojin Najeriya ta ce ta kashe wani? In ba ma sun raina mana hankali ba. Duk abin da kuke yi ba kallon ku muke yi ba. Duk abin da setup ɗin da kuke kuna tunanin cewa kawai ba kallon ku muke yi. Babu yanda muka iya ne, illa iyaka fito mu yi magana a baki. In akwai abin da za mu yi, na rantse da Allah da tuni mun kawo yankin mu da yan uwanmu ɗauki. Babu ne, amma muna so yan uwanmu su gane cewa yan daudin sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya da kuma America ɗin da aka je aka ɗauko, wallahi ba kare ku za su yi ba, sai dai su kashe ku. Wallahi ba kare ku za su yi ba, sai dai su kashe ku. Saboda haka kai dan arewa ka nema kanka mafita. Wato an ga ƙasar Chad ta taso da ƙarfi. Ƙasar Chad nan ita kaɗai ce take ta fafutuka, take ta kisa, take ta kisa. Kawai sai aka ce sojojin Najeriya tare da haɗin kan sojojin American sun kai hari sun kashe wani babban ɗan ta'adda. Ƙarya ne, ƙarya ne. Babu yanda za a ce da can me sojojin American ɗin suke yi. Sojojin Chad suwa suka taimaka musu? Sojojin ina ne suka taimaka musu sojojin Chadi? Amma da yake abin da gaske suke yi, ƙasar su ce a ransu, ba taimaka ba muradin Turawa ba, ƙasar su ce a ransu da kare ƙasar su, ba zuwa su ƙarfafa wasu ko kuma a haɗa kai a zo a kashe ƙasar ba. Kaga ai sun ɗauko wa kansu mafita. Amma da yake ku 'yan daudu ne, shugabannin ku 'yan daudu ne, kowannen ku kun zo kuna da ku ake kashe talakawan Najeriya, kun zo kun ce wai kun je kun kashe wani shugaba. To saboda haka kai ɗan Najeriya, kar ka sare wa sojojin Najeriya ka za su kare ka, ka nemi mafita. Idan ka ga soja ma nan gaba, ka daina ma tunanin cewa wanda zai kawo maka ɗauki ne. A wanda zai raba ka da ranka ne, wanda zai kai ka lahira ne. Sai dai kai ta kanka. Yanda za ka yi addu'a Allah ya kare ka da su Bello Turji, yanda za ka yi addu'a Allah ya kare ka da 'yan Boko Haram, haka za ka dinga addu'a Allah ya kare ka da 'yan daudin sojojin Najeriya. Wannan shine fakat. Sun zo ne su gama da ku, da su da 'yan barandarsu, su tayar da ku, shikenan halas. Kai kuma da kake cewa in daina ce musu 'yan daudu, na tabbatar da cewa in dai Najeriya ce kuma wannan mulkin ake yi ko, wayanda aka kashe iyayensu a baya aka tayar da garuruwansu, wanda aka sauke musu babamai suka mutu, wanda sojojin Najeriya suka musu illa, mu je zuwa. Najeriya ce ai, ba fata zan ma ba, amma a wannan kadiyar dai zai zo same ka.
To fa ƙasan China ta riga ta ga kammala nata ita aikin fa. Dan China ta riga ta cire ƙasan Isra'ila a cikin map ɗinta a yanzu haka. Wanda tuntuni dama China ta riga ta faɗa cewa in dai Isra'ila bata daina irin yaƙe-yaƙen da take a doron ƙasa ba, bata daina kisan gilla da take ma ɗan adam a doron ƙasa ba, Tabbas za su cire ƙasan Isra'ila akan map ɗinsu gabaki ɗaya. Wanda a yanzu haka China ta riga ta cire ƙasan Isra'ila. Zaka in zaka duba sabon map ɗin ƙasan China, babu ƙasan Isra'ila a cikinta. Watakan yanzu kamar ma bata san da wata ƙasa a duniya da ake kira Isra'ila ba a yanzu haka kenan. A yanda dai yanzu haka labarai zo mana kenan. Wanda muna jira sauran ƙasashe su ma su fara cire ƙasan Isra'ila a cikin map ɗinsu, don recognize ɗinsu da suka yi a da, su cire recognize ɗin ne, zama ba su san da wata ƙasa a duniya ba. Sai mu ga ta yanda ƙasan Isra'ila za ta ji idan ta ga ƙasashen duniya sun fara cire ta a cikin map ɗinsu, kamar yadda China ta fara kenan. Wanda ga dama ta riga ta zo muku, wanda ni na fito in zo in gaya muku abin da ke faruwa. Majority mutane da suke Facebook ba su samun kuɗi yanzu haka akan Facebook, sakamakon content monetization yanzu an daina biyan kuɗi gaba ɗaya. Yanzu haka wahalan banza kawai ake, ba a samun kuɗi. Babu ta inda ake samun kuɗi yanzu sai a TikTok. Shi yasa za ku ga cewa majority content creators sun dawo kan TikTok, sun fi mai da activities ɗinsu gaba ɗaya kan TikTok. Duk wanda yake da TikTok foreign account, nan ne yanzu ake samun kuɗi, saboda za ka yi posting kuma za su biya ka duk bidiyo, kuma in ka hau live za su biya ka. Akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi. Za ka yasa yanzu gabaki ɗaya content creators sun dawo suna live ne kawai yanzu, kuma da foreign account suke yi. In kai ma ka ɗaya daga cikin cewa wanda wannan abin ya affected ɗinka, to ya zama dole in dai kana so kai ma ka ci gaba da samun kuɗi, dole fa sai dai ka koma ka je ka buɗe foreign account, dan shi kaɗai ne kawai zai iya baka kuɗi. A duk bidiyo in ka saka zai baka kuɗin da Facebook ba za su baka ba a wannan lokacin kenan. Da wanda ma suke sha'awan fara content, da wanda suke da ƙananan ƙananan account masu follower 1,000, 200, 300, 1,000, to maganan gaskiya, ku je ku buɗe wannan foreign account ɗin da ku je ku gina account ɗin ku tara followers, ku sha wahala ku tara followers a account ɗin da ba a biyan ku. Maganan gaskiya, ku je ku buɗe foreign account. Gwara kai wahala akan abin da kasancewa za a biya ka nan gaba, akan ka je kai wahala akan abin da kasancewa babu garanti ba za a biya ka ba nan gaba. Wannan shawara na kenan. Da upcoming content creators da wa'anda suke yin waƙe-waƙe, ku je ku buɗe foreign account, shine zai taimake ku, ba irin Nigerian account ko irin African account da ba a biya ba, da are not recognize ma akan TikTok gaba ɗaya. Da haka shawara nake baku, duk wanda yake buƙatan wannan foreign account ɗin, kai mun magana, kai mun message direct akan TikTok ko akan Facebook, ko kuma ka ɗauki number na kai mun magana direct a WhatsApp, a buɗe maka wannan foreign account ɗin. Zaka zo ka gode mun da kanka nan gaba. Ba kai da kanka zaka kira ni kana mun godiya akan wannan account ɗin da na buɗe maka, saboda ba zan taɓa kawo muku abun banza ba. Duk abin da kuka na kawo muku, to tabbas na gwada shi, na ga amfanin sa ne, shi yasa na kawo muku. Ni karan kaina wannan account ɗin da nake muku magana a cikin sa foreign account ne, dan ba account ɗin Afirka bane. Na buɗe Nigeria account, na fara amfani da shi, bai daɗe ba suka kulle min shi, saboda irin content ɗin da nake irin na Isra'ila da wannan. Ku ba ku yi mamaki ba irin wannan content ɗin da nake a ce ba a kulle min account ba. To sirrin kawai saboda wannan foreign account ɗin ne, dan na fara da Nigeria account sun kai guda uku ana kullewa, amma tun da na buɗe foreign account ɗin nan, ko wani ba a taɓa mun ba, ko wani ba a taɓa mun ba. Kuma ina saka labarai na akan na Iran, akan Isra'ila, akan America, amma ba a taɓa mun ko wani so ɗaya ba. Wannan shine riban foreign account, dan yana da security sosai, ba a cika kulle shi ba. Dukkan wanda yake bukata, kawai kamar message, zan buɗe maka wannan account a cikin minti 30 insha Allah. Lallai an ci amanan ƙasar America, dole ta koma wurin ƙasan China dan ganin ta sasanta da China, ko China za ta taimaka mata. A inda America ta rasa yadda ta yi da ƙasan Iran, kuma ta rasa ƙasan da za ta dafa mata domin a yaƙa ƙasan Iran, ita kaɗai dai ba za ta iya yaƙa ƙasan Iran ba, kuma su biyu ma ba za su iya yaƙan ƙasan Iran ba, wato ita da ƙasan Isra'ila kenan. Dukansu Iran ta fara gargazan ƙasan Isra'ila, Isra'ila ta nemi taimakon ƙasar America, Iran ma ta ƙara gargazan ƙasar America. Sai zamanto cewa dukansu ba wanda zai iya taimakon kowa. A dole ya nemi taimakon ƙasashen Turawa, suka ƙi zuwa. Ƙara zagayawa neman taimakon ƙasan China a yanzu haka. Wanda abin da ya faru shine wasu ƙasashe na Turawa da ya kamata a ce su mara mai baya domin yaƙan ƙasan Iran, domin a sa ƙasan Iran ta buɗe mashigar ruwan Hormuz da ƙarfi da yaji a yayin da ya so kenan, watakan a tura taron sojoji, rundunar sojoji kala-kala, amma Iran rubtugu don da ƙarfi da yaji a buɗe wannan wurin. Wannan ƙasashen suka ce su fa ba su shirya ba, wanda har da ita ƙasan Isra'ila din, wanda duk ake wannan abun saboda ita, ita ma ta nuna cewa fa ba za ta tura sojojinta cikin ƙasan Iran ba don ba ta shirya asaran sojojinta ba. Kun ga kenan fa. Wanda dai a yanzu haka sauran ƙasashen nan suna nan suna tattaunawa ta sirri tsakaninsu da ƙasan Iran, wanda they are ready to do komai ma mai Iran take so za su yi, dan dai kawai Iran ta ƙyale jiragen su su dinga wucewa ta mashigar ruwan Hormuz. Su da ake nema a jiya kan Iran sun ce ba za su yi ba, amma kuma sun zagaya suna neman sasanci ga ƙasan Iran. Iran kawai ta ƙyale su su dinga wucewa da jirgin ruwan su ba tare an yi faɗa ko wani abu ba. Za su bi duk wani doka da Iran ta saka, za su bi su ko su wuce, su zaman lafiya suke nema.
Watakan shi ko mai neman tashi hankali da rigima din, an bashi shi kadai ya je can ya ci gaba da neman wanda za su taya shi neman rigima da ƙasan Iran don a buɗe wannan mashigar ruwan da ƙarfi da yaji. Shi ba zai bi ta lalama ba, shi da ƙarfi yake so a buɗe. To sun kyale shi ya je ya amfani da ƙarfin shi ya buɗe. Su da za su bi ta lalama domin a basu su wuce. In kuɗi ne za su biya, kuma menene sun shirya za su yi ma Iran don Iran ta kyale su su wuce. Wannan shi da halin a ciki kenan. Ga masu buƙatan foreign account, na yi muku magana kala kala akan wannan foreign account din. Tabbas foreign account din nan yana da matuƙar amfani fiye da baku tunani, yana da tsaro fiye da baku tunani don ba a kulle shi. Kuma bari in gaya muku magana guda ɗaya: wannan dama ne sosai ga wa'anda suke da content, wa'anda suke content Turawa ba sa kallon content ɗinsu. Wannan dama ne da za ku samu cewa duk bidiyo in kuka yi, tunda account ɗin na Turawa ne, location ɗin account ɗin na Turai ne, to definitely za a Turawa za su daga kallon content ɗinku, za su daga kallon bidiyoyinku. Daga nan za ku dinga samun abin da kuke bukata, kuma yana samun kuɗi fiye da ba ku tunani a ciki. Ta ina ne za ka samu kuɗi kana kwance a ɗaki ka kawai kai bidiyo, kai posting, a biya ka? Sai foreign account kenan. In dai ka san cewa account ɗinka na Najeriya ne, to ka buɗe foreign account ɗin nan ka haɗa su biyu, ya zama to cewa wannan foreign account ya zama backup account ɗinka, ko account ɗinka na Najeriya zama backup account ɗinka, kai amfani da foreign account ɗin nan. Mutane da yawa daga cikin waɗanda na buɗe musu account ɗin daga wata ɗaya zuwa wata da biyu ɗin nan, har sun riga sun kai 10,000 followers, kuma sun yi monetize, sun fara aiki da account ɗin, suna cire kuɗaɗen su. Dan haka kuma ɗin dukkan wanda yake buƙatan wannan foreign account ɗin, kai mun DM, zan buɗe maka wannan account ɗin a ƙasa da minti 30 insha Allah. Ba wani wahala gare shi ba. Kawai in dai ka shirya, kai mun magana, za a buɗe maka wannan account ɗin. Message direct ta TikTok ko ta WhatsApp, ko kuma kai mun message direct ta Facebook, insha Allah za a buɗe maka wannan foreign account ɗin.